Ga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
You are under arrest.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su wa'adinsu ya kare.
Ba na buƙatan kuɗinka. Ni ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne?
Shaye-shaye?
Ba zan taɓa cin amanar Aminu na ba.
Kira ni da mai sa'a. Alhamdulillah sun
Lalle sai ka bakonci lahira.
Me kake nufi? Ga daren girki, ga abinci ba nama. To wallahi tallahi in dai babu nama wallahi ba zan yi ba. Ba zan taɓa girkin da babu nama ba.
Ƙaramin ƙwaro. Bindige ka ba abin da zai faru.
Kamfanin YMP Studio ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Juriya.
Idan baka fita hanyar ta ba, sawa zan yi na fasa kanka.
Kin tabbatar da hakan gaskiya ne?
Ai ba a wasa da magana aure, musamman yaran yanzu da soyayya suke tasowa.
Abin da nake nufi shi, ina son ki ara mun wani sashi a cikin zuciyarki domin na rubuta suna a jerin sunayen da ke rubuce a ciki.
Wai na ka tafi ne? Wai sai na yi kewanka ne kafin in ganka?
Maganar Panama kike yi. Kin san irin wahalan da nake ta sha wanda hakan ta sa har yanzu tukunna da daddaren nan tukunna samu kuɗin cefanen da za a zo a dan samu a girka.
Cikin mintuna 2 da na baka, ka cinye har da ma ƙara.
Ina son.
Duba da yanayin ƙalubalen da nake fuskanta a kan shi, ba na tunanin cewa zan iya jure soyayya ta da ke. Ina tunanin wannan shine mafita a gare ni.
Juriya.
Kuma wannan ba shi ya kawo ni makarantar nan ba. Kuma ka sani ba na haɗa ilimi da wani abu.
Shin kana nufin dan ka kashe ni a yau wurin da zai cika?
Babban buri na ga Lawiza ta yi aure mai kuɗi. Ina huta, ita ma tana huta, kai ma kana huta. Babban buri na kenan mai gida.
Ba irin maganar da ban mata ba.
Ina so in sanar da ke cewa da burinki da ƙudurinki da duk wani tunani da kike a kansu, wallahi na tarwatsa shi.
A kashe rai. Eh, mutum ya bar duniya.
Duk hanyar da zan bi na hana auren nan wallahi sai na bi.
Wallahi ki riga kin makara.
Juriya.
Matuƙar biki mun biyayya ba, haka nan za a sa mala'iku su jefa ki a wutar jahannama.
Kaga, ni fa magana ka ta min yawa.
Kar garin haɗa zumunci a ɓata zumunci, Abba.
Bayan lissafin da na yi, an samu asaran naira 3,022,000.
Miliyan nawa?
Ina son ka jajirce don ka cimma burinka.
Me ka ci? Me ka sha? Me kake da shi da har zaka ba wa Asiya?
A gaskiya baka kyauta mun ba. Na kira numban ka baya shiga. Ga ya rage sati ɗaya kacal a fara jarabawa. Kuma ka san kai kake ba mu expo.
Domin kuwa na hau turban sanka kuma babu wanda ya isa ya canza ni daga wannan turban.
Juriya. Domin kallon wannan shiri mai dogon zango, sai ku tuntuɓe ma YouTube channel ɗinmu mai suna YMP Sabuwar TV. Za mu dinga ɗora muku wannan shirin a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wadda ya shirya ya kuma bada umarni shine Yusuf M. Plana.
Yi mana subscribe da kuma like don sanar da ku abin da muka ɗora.
Rayuwa kenan.
Kin ga yaron nan? Idan baki da gaske game akan maganan yaron nan ba, wallahi sai ya shiga tsakaninki da mijinki.
Wa? Taɓi, ai wallahi bai isa ba. Sai dai ya koma bolan da ya saba kwana ya koma can, amma ba a cikin gidan nan ba. Don wallahi wallahi kau na dingi gana mai azaba a rayuwarsa kenan wanda da kanshi sai ya bar gidan nan. Taɓi da.
Ai gaskiya kin dai ji abin da na gaya miki game da yaron nan.
Na ji ƙawata. Ai na dingi gana mai azaban kenan har sai ya bar gidan nan da karan kanshi. Azaban za ta kore shi ma ba ni ba.
To gaskiya ki dage da gaske. Don gaskiya na ji tsoron yaron nan.
Shi yasa nake son ki ƙawata, ke kaɗai ke ban shawaran arziki wanda zan yi hankali na ya kwanta.
Ai muna
An gama. Ke dai kawai ki shiru za ki ji sakamako. Wa cikin gidana? Ha, abadan Allah.
To kin dai ji abin da na gaya miki. Ki kula gaskiya.
Na gode tsawon arziki. To sai an jima, sai mun yi waya.
Bello, don Allah, don Annabi, ka taimake ni. Yanzu haka yayanka yana can kwance rai a hannun Allah. Don Allah ka taimake ni mu ceto rayuwarsa.
Tuni duk abin da zan yi na riga na gama yi. Rayuwan shi da mutuwan shi duk a hannun ki yake.
Bello, don Allah na roƙe ka. Mu hanzarta zuwa mu ceci rayuwarsa. Don Allah kuma me daga baya ai. Don Allah ka taimake ni Bello.
Ina kin daɗe kina yaudara na da haka. Da haka in kin amince in mishi, baki amince ba shikenan.
Haba Bello, ɗan uwanka ne fa. Uwa ɗaya uba ɗaya. Ai ko baka yi don ni ba, ka yi don zumunci.
Ai ko a lahira kowa ta kan shi yake yi. Nafsi nafsi. Hanyar jirgi daban, hanyar moto daban. In kin amince mu ce.
Shikenan. Na yadda, tafi inda za ka.
Kin amince?
Na yadda, zan bi ka mu je.
To mu je.
Allah muku albarka ‘ya'yana. Allah muku albarka.
Abin da ya sa na kawo ki nan, na kawo ki nan ne ba don komai ba, nan ne za mu ji daɗin rayuwa mu sakata mu wala. Kuma babban burina shine duk lokacin da na buƙace ki in ganki kawai kin bayyana. Me ya canja miki ra'ayi? Da mutuwarsa da rayuwarsa wanne kika zaɓa?
Ita rayuwa da kake gani a hannun Allah take, ba a hannun ɗan adam ba. Jin daɗi ko talauci ba zai hana shi mutuwa ba. Yana daga cikin ƙaddararsa, haka ma rayuwa. Duk tsananin jin daɗin da nake nuna masa ko kariya da nake masa, idan lokacinsa ya yi ba zai hana shi tafiya ba. Akan na saɓa ma Ubangijina, na gwammaci na rasa komai a rayuwa. A don haka na koma ga Allah, duk abin da Allah ya yi a gare ni daidai ne.
Wa alaikum salam. Lafiya. Ya Nafisa?
Na yini baba.
Ke ce a gidanmu yau?
Eh baba.
Ya ce ku lafiya?
Shi ya ce in zo gida.
Ya ce ki zo gida?
Ni baba.
Ban gane ya ce ki zo gida ba.
Ya kore ni ne baba.
Ya kore ki?
Eh.
Haka siddan ba ku yi komai ba? Ya kore ki? Kun yi faɗa ne?
A'a, ba mu yi faɗa ba.
Ba ku yi faɗa ba, kuma ya kore ki. A'a. To, shiga ciki, zan yi bincike. Abin da nake so ka lura. Na fahimci duk abin da yake faruwa. Ba abin da zan ce ma illa ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kuma wannan jajircewa da kake yi akan wannan yaron, ka ci gaba. Ka ci gaba da aikin alkhairi da ka ɗauka. Allah ne kaɗai in zai saka ma. Sai dai kuma idan akwai ɗan giɓin ba za ka iya ba, to sai ka gaya mu. Ina fatan ka gane.
Na gode.
Duba ni, duk abin da nake buƙata, kai ne kake mu. Ba abin da nake buƙata irin wanda ɗa zai ma uba wanda baka aikata mun ba. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Allah ya baka ɗa wanda zai saka maka.
Na gode. Na gode.
Yau.
Ƙara haƙuri dai.
Ba komai, ba komai.
Wato ke Nafisa. Na ji duk abin da ya wai an ɗauko yaron nan ɗan almajiri maraya a danka miki a hannu, wai ki gagara riƙewa har kina wulaƙanta shi. Ke wace ce wanda yake har kika ya zamanto wai kin kalli mutum ki ce mutum ba mutum ba ne? Na mene? To bari in gaya miki, ɗan haƙin da kare na shi ne fa zai tsole miki ido. Wata rana yaron nan sai ya zama wani abu. Ina gaya miki kenan. Wannan yaron da kike renawa shi ne wata rana watakila zai zamanto wanda zai iya riƙe ki. Mafi yawan irin wayannan mutane su ne suke zamanto shugabanni. Ki dubi tarihi. Ke baki san almajiranci ba. Ke ɗin nan baki san abin da ake kira maraya ba. Baki san karatu ba. To na ji, ke ba koya miki irin wannan ba. Bari in gaya miki, wannan abin da kike yi ba tarbiyya ta bace. Kuma ban taso da ke haka ba. Iyaye na ma ba su taso da ni haka ba. Mu abin da muka sani kowa ɗa ne. Kowa da kika gani nan mutum mutum ne. Duk inda kika ga mutum ba abin arena ba ne. Kai ko dabba bai kamata a rena shi ba. Saboda an nuna mana ma idan za ka yi layya ka yanka shi da tausayi duk abin da za ka yanka. To balle ɗan mutum a ɗauka a baki. Amma wai sai ga kinan. Har kin taso kin kamo hanya da ƙarya zaki kin zo gidan ubanki. To nan ba gidan ubanki ba ne, ta kan kuma ta fita ma a gida. Zaki kwashi kayan ki yanzu nan. Ni ne ya tsaya da Allah dan Annabi fa. Yanzu a zo ne haka tsiya. Ni ne zaki nuna ma tsiya? Ni nan? A'a. To kada in zo in sake ganin ki a gidan nan. Kwashe kayan ki.
Rayuwa kenan ta bawa. Dama Hausawa sun ce mahaƙurci mawadaci. Dama na gaya miki cewa Bello zai taimake mu. Duk ɗawainiyar mu Bello ya ɗauke mana ita.
Ƙwarai kuwa, Bello yana taimako.
Kuma magani kin gani akai-akai. To amma me yasa kika faɗi haka?
A'a, saboda taimakon da yake mana, yana ƙoƙari, Bello ba.
To ai abin da nake so in ji kenan. A kullum in ji kina yabonsa. Saboda kin san ɗan uwa ne kuma shi rabi ne na jiki.
Gaskiya ne. Ɗan uwa kuma dama rabin jiki ai.
Tabawa.
Na'am, yaya.
Ban gane maganar da kike faɗa ba.
A'a yaya, ba wani abu nake nufi ba. Dama ni na isa in raba ka da ɗan uwanka?
Ina so in tafi in je in ga abokina Lado. Kin san tun daga lokacin da muka baro Legas har yau ba mu sake haɗuwa da shi ba.
Allah sarki. Ka ce ni ma in shirya mu tafi tare.
Ai ɗawainiyar na da yawa. In muka tafi gaba ɗaya ai za mu ɗora mishi ɗawainiya. Kin san yadda halin rayuwa yake a yanzu.
Haka ne.
Saboda haka ki yi haƙuri. Ni ɗin ma kwana ɗaya zan yi, ba jimawa zan yi ba, zan tafi insha Allah. Kin ga wani rana sai mu je gaba ɗaya. Saboda ba wani kuɗi ne da ni isasshe ba.
Ba komai. Allah Ubangiji ya kai ka lafiya ya dawo da kai.
Amin. Na gode sosai.
Ni ca nake da dukkan irin tarbiyya da na baki, za ki zamanto wanda ta san inda duniya ya sa gaba. Sai arziki da samu ya so ya haukatar da ke, ki sha giyan dukiya. Kuma duk wanda Allah ya ba ma wani abu sai ya gode mishi. Ta ya ake gode ma Allah? Yanda ake yi a yi godiya ga Ubangiji shine a kyautata ma wanda yake ƙasa da kai. Shi ne godiyar Ubangiji. To amma a'a, kin samu, kina da shi, wani bayi da shi, saboda haka kowa kina ganin shi ba wani abu ba ne. Yau ina Sale yake? Yayanki. Ba irin abin da ba a mashi ba a duniya. Duk wani abu na tarbiyya da na samu wanda ake uba yake ma ɗana mishi. Amma ya shiga uwa duniya ta shaye-shaye. Wa ya san inda yake? Ba wanda ya san inda yake. To amma sai ga ki. Eh? Allah ya baki wanda kike so, na ɗauka na baki. Kina jin daɗin ki. Samu ya fara ko ta ina kina da dukiya, kina jin dukiya. Sai kika kasance kuma ke ce kuma mara godiyan Ubangiji. Wannan yaron da Allah ya ɗauka ya baki amana yana almajiri, sa'an nan ki wulaƙanta shi. Wannan wani irin abu ne? Yanzu wulaƙancin da kika ma wannan yaron ya kamata? Ki wulaƙanta almajiri? To bari in gaya miki, ke ɗin nan in baki sani ba, labari ne ya sake kanshi. Shi wanda kike tinƙaho da shi, kike wani gadara da shi, shi ma almajiri ne. Mamaki kike ji. To gaskiyan kenan. Shi ma almajiri ne kamar yadda wannan yaro yake almajiri. Kamar yadda wannan yaron ya zo miki, haka shi ma Allah ya kawo min cikin rayuwata.
Malam Mado, ashe kai dan ƙararren daƙiƙi ne haka? Ban taɓa sanin baka da hankali ba, ka san da yake ma ciwo ba sai wannan kara. Ta ya za a ka ɗauki yaronka da yake ka haife shi jininka ka tura shi wata uwa duniya, baka san cinsa ba, baka san san shi ba, baka san karatunsa ba, kai baka san gurin kwanciyarsa ba?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da cewa mu tashi mu nema ilimi, mu tura 'ya'yanmu daga nan har bangon duniya su je su nema ilimi.
Wannan haka yake.
Domin kar a yi ɗa kwance uwa kwance.
Wannan gaskiya ne. Allah kuma da kansa ya ce ba abin da ya fi komai lada irin ka zauna da iyalinka ka ciyar da su ka tarbiyyantar da su.
Wannan magana gaskiya ne.
Amma ka ɗauki ɗanka ka luluka shi wata uwa duniya. To don haka wannan abu da kuka yi ba kana ba ne. Shi malamin ya ji da kansa, iya da yaya, iya da mata, yaushe ya ji da kansa bare ya ji da naka? Baka san cin shi ba, baka san tufafin shi ba, baka san lafiyarsa ba, ka san ya yake rayuwarsa ba. Ka ɗauki ɗanka baka san abun da yake kwana ba. Bari ga kanmu magana gaskiya mana. Shine da ka ga yara suna barace barace a titi, ƙanana a tashar mota, duk tuburan yaro a waje. Wannan addinin ya yarda da wannan? Ko addinin ya yarda da wannan?
Ke gashi an baki wannan amanan kin gagare riƙewa. Amma na riƙe shi amana shi ne yau fa kike tinƙaho. Godiyan Ubangiji kenan. Haka ake godiyan Ubangiji.
Inda na watsar da mijinki kamar yadda ke kike aikata ma wannan yaron, ke kiya samu kanki a wannan wurin? Duba dai, duba dai inda to ki hattara, ki hattara, ki ɗauki duniya da hankali, ki ɗauki duniya da hankali, kar ki bishi hanzari.
To irin wannan aihuwan ne shine muke samun ya'ya, kaga ɗaya ta mata kadari ya gagari mutane ko a ƙasa ko a gari. Kaga an samu ɗan fahi da makami, ko a sami yaro a ce shine ɗan ta'addar yanki kaza, ko kuma ga wata masifa ta tokaro mana a ƙasa. Kaji an ce an tattara yara ƙanana ana kwakwale musu idanu. To duk irinsu ne, tunda baka damu da ɗanka ba ma wai da damu da shi. Ga malamai nan burjik a garin nan, su Malam Mustapha, su Malam Kabiru, su Malam Idi, ko ba karantarwa suke ba, ba karatun addini suke koyarwa ba. Ni nan malami ne, ni ma ko ina koyar da iyalai na, har matata ni nake koyar da ita.
To Aminu ne, me yasa ba gaya mu magana nan tuntuni ba? Kai, amma gaske ni da kiki ne, ni baho ne, ni da kiki ne.
Ai kai ba baho ba ne, kwangiri ne wallahi.
Na yadda.
Marar lamba.
Na yadda.
Mutane kawai banda rashin hankali, ka ɗauki ɗanka ka kai shi wata uwa duniya, baka san ya yake kwanciya ba, yake ta yake sha ba, kuma wa ta yi wai a ce wai shine ya ka ji ana murna wai annabi ya ce mai hawa idan to baka tsaya ka aihun baka iya riƙe su ba.
Wallahi gaba ɗaya ma ni ne.
To kuma ban da rashin hankali.
To amma gaskiya wannan dole ne in tashi in je in samu abokanaye na, a yi ƙoƙari mu san yadda da ya dawo da yaran nan gida, mu zo kawai a zo a nema ilimin a gida.
Ya kai ato.
To kai da ka gaya min wannan maganan tuntuni, ina dan samun ɗauki yaro nan? Kai.
Ka duba shi don Allah, saboda bakin ciki kare ce da ƴaƴansa ne bai kamar zai mutu ya saura. Ke ka ce an jiyo tibar yashi yara, shi yasa ga su nan ƴan mata yanzu a gari, wallahi ƴan matan sun huma zan su ilimi, saboda an tsaya ana koya musu karatun, suna karatu kuma suna da kwakwalwar riƙewa. To me kuma sai an ɗauki yaro a je ta noman gyaɗa a can kayan da. Ko duk ba irin malaman wanda a zuwa tattara yara ƙanana a ji ana noma da su, yaro bai isa ya ɗauki butar ruwa gidan uwatar ba, an ji an bashi garma yau zai noma. Wannan ba kana ba ne. In da ka zauna ka ciyar da 'ya'yanka da iyalanka a gida, ka tarbiyyantar da su, shine muke samun yara an tafi da yaro ya zama takadiri, an samu 'yan daba, 'yan ta'adda a gari gaba ɗaya, yara su gagare mu.
Rayuwa kenan. In baka so ‘ya'yanka ba, wa zai so maka? In baka riƙe ‘ya'yanka ba, wa zai riƙe maka? Shi rayuwa sirri ne, ni zana so mu gane. Rayuwa nazari ne, amma in mun gane.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
Almajiri ba bawa ba, ba abin kyama ba. Almajiri shi ma ɗa ne, kamar kowa duba.
Rayuwa kenan,
rayuwa,
rayuwa kenan, rayuwa kenan,
rayuwa, Su jin kansu, sun rasa duka gatansu, har ma da danginsu, ƙarshe iyayensu. Zan so mu dudduba.
Rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan, rayuwa kenan.
A daina aibata malaman su a wannan hali, za ka kawo ɗanka babu ci ba tufa da su'ali. Ba ziyarar ɗanka balle ka san ko yana wani hali. Shin ko ka manta malamin ma yana da iyali? Mu ji tsoron Allah, mu guji ƙila wakala.